Bismillahirrahmanirrahim. Daga cikin zantukan ma'asumai alaihimussalam akwai wani hadis na Imam Jafar as-Sadiq alaihi salam inda yake yi mana bayani dangane da dalilin da ya sa Allah azza wa jal yake jarabtar mumini. Wannan hadisin kamar yadda aka Fadl ya nakalto shi daga Imam Jafar as-Sadiq, inda yake cewa al-mu'minuna yubtalun. Allah azza wa jalla yana jarabtan muminai, yana musu jarabawa. Summa yumayyizuhumullahu indahu. Natijan wannan jarabtan da Allah azza wa jalla yake yi wa muminai shine yake tantance su daga asalin haƙiƙanin mumini da wanda ba haka ɗin ba. Sai ci gaba da cewa innallaha lam yu'minil mu'minina min bala'i dunya wa mara'iriha. Yace Allah azza wa jalla bai yi wa mumini alƙawarin aminci daga bala'in duniya ba da kuma matsaltsalanta da kuma wahalhalunta ba. Ana Allah azza wa jalla bai amintar da mumini daga fuskantar bala'o'i a cikin wannan duniya ɗin ba, kamar yadda za mu gani wani hadis wanda yake yin ta'ayidin wannan maganan na Imam Jafar as-Sadiq alaihi salam. Sai Imam ya ci gaba da cewa walakin amanahum fiha min al'ama washiqa'i fil akhirah. Sai ya ci gaba da cewa mai Imam, amma Allah azza wa jalla ya amintar da mumini daga ɓata a cikin wannan duniyan, shiga cikin ɓata, dalal da kuma doɗewan basira da sauransu. Allah ya amintar da mumini daga waɗannan abubuwan, sannan kuma ya yi wa mumini alƙawarin aminci a ranar lahira. Ma'ana a ranar lahira yana a cikin aminci na Allah azza wa jalla. To da wannan hadisin za mu iya ƙara fahimta dangane da in jarabawoyin da muminai suke shiga a cikin irin wannan zamanin na gaiba ɗin Imamul Hujja ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, kamar yanda muka ɗauko bayani a zaman da ya gabata, wanda muka ce wannan zamanin na gaiba ɗin Imam Al-Mahdi zamani ne wanda mumini wanda ya yi riƙo da asalin karantarwan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya yi riƙo da kalifancin Amirul Mu'minin Ali alaihi salam bayan manzon Allah yake shiga. Muka ce ba wanda ya fi shiga cikin jarabawa da ibtila'i kaman wanda ya yi riko da asalin koyarwan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya ce zai fuskanci bida'a ta ko ta wani irin fiska. Allahumma ajil liwaliyikal faraj.